Na'am. Shi sa bayan mutum ya kai an je muzdaka abin nan, an fita gari ya waye, an yi addu'a, to lokacin sheki sinti abin nan dusi guda bakwai, lokacin za a je jamra. Wannan rana jamratul Aqaba shi za a wulga, sai a je a yi jifi guda bakwai, wannan shi muke ce ma jifan shetan. To bayan an yi jifa an kare, ga wanda ke da ƙarfi da iko, lokacin sai a kuma komo kuma a wuce a je Makka, lokacin za a je a yi tawafil ifada. Idan kin kai kuma sheki tawafin nan kamar irin yadda kika yi tawafin, ya ake kiran shi, umura, haka za ki yi, ki soma da inda kika soma. In kin kai rukunul yamani ki cika da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, haka za ki yi shi so bakwai. In kin gama ki yi nafila raka biyu. In kin gama ki je kan tudu, ki je ki yi sa'ayi, ki saya kan tudun Safa, ki yi kamar yadda kika yi na umra, ki je Marwa zuwa da koma so bakwai. Lokacin sai ki wuce ki kuma komo daga ina Mina, sai ki zo ki yi tahalili, ki yanke gashinki. A lokacin kuma kin tun ba da yani fidiyanki, kin yi yankanki, shikenan kin kare aikin hajinki kenan. Allahu akbar, Allahu akbar. Shi Allah ce me ya Allah ce a lokacin da muka kare, mun kare kenan. Allah ya ce فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Shi Allah ce أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Allah ya ce bayan kun gama aikin hajinku, to fazkurullah, ku ambaci Allah, ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku, au ashadda zikira, ko ma fiye ga yadda ma kuke kiran iyayenku, fiye ga yadda yaro ke kira ma, ma, baba, baba. Allah ce to lokacin ne za ku kira Allah sosai, ku kira Allah sosai, ku ambaci Allah sosai, roki Allah, ga Allah, Allah ka san cikin abin da nake, Allah, Allah ka bani kaza, Allah ka mini kaza, Allah ka bani aljanna, Allah ka shiryar da ni, Allah ka shirya da iyalaina, Allah kaza, Allah tankwa, Allah gishiri, ki ambace shi, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, ki roki Allah kai da kafa. Bayan haka Allah ce amma a cikin ku akwai masu cewa rabbana atina fid dunya hasana, wasu dai rabbana atina fid dunya, wasu dai su duniya kawai suke so. Wallahi kuɗi ta zo ko ta ina, Allah kuɗi, Allah kuɗi. Akwai wani bawa Allah aka ce shi da ya ce maka shi ba abin da ya kwanta kasa ma ne na birgima na Allah kuɗi, kuɗi, kuma yayi kuɗi, kuɗi na kuma wallahi bai sami kuɗin ba kuma ya mutu. Yar uwa nemi, nemi, amma Allah ce masu wayo wa ma lahum fil akhirati min khalaq, ba su da komi ma, ba su da komi ko lahira. Domin in ka nemi Allah ya baka duniya da lahira, ya baka duniya ya baka lahira. Yace amma masu wayo a cikin mutane kuma akwai masu cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangiji ka ba mu duniya mai kyau, wa fil akhirati hasana, lahira kuma ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar, Allah ka kiyaye mu da azaban wuta. Yar uwa kama wannan addu'an da Allah da kanshi ya gaya miki, kama yana son ki yi. Shi yasa shebin rabbana atina ma yayi sauƙi, ko yaya mutum yake da zukanci rabbana atina addu'an gade ya iya yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah, don Allah ya san irin amfanin da ke cikin amfanin duniya da lahira duka yana cikin wanga addu'a. In kika faɗi wan ko baki yi wani addu'a ba kin huta. Me yasa rukunul yamani Allah ya ce mu faɗi haka nan? Mala'iku na wurin suna ami ami, in suka ansa miki ami kin dace. To Allah kuma da kanshi ya ce ki karanta wannan addu'a a lokacin da kika kare aikin hajinki, ita yi roƙon Allah. Ma waɗanda ke roƙon waɗannan Allah ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Allah ce suna da lada, suna da wani kyauta ga abin da suka aikata.
Domin Allah shi mai saurin yin hisabi ne. Allah mai sauri, Allah kai mana hisabi mai sauƙi. Yar uwa, abin da ake so mu zauna cikin Mina mu yi kenan. Bayan an je an yi jifa, aka dawo daga aka je aka yi aikin, ya ake kiran shi, tawafil ifada, an yi sa'ayi, an yi komi, za a zo a zauna daga Mina kwana 2. To wannan kwana biyun nan Allah ce idan kuka kare abin da za ku yi kenan. Allah ya ci gaba ya ce mana wazkurullaha fi ayyamin ma'dudati, ku ambaci Allah a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke kiɗaɗɗun kwanaki, yani ranan kwana ran Arafa gari ya waye, yawmul hajjil akbar kenan. Idan gari ya sake wayewa kwana 11 zuwa kwana 12 na ayyamin ma'dudatin, Allah ce wazkurullaha, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah. Shi yasa yar uwa, zaman Mina ba zaman ado ba ne. Rashin sani wasu suka je wai an kare, an je Arafa an komo, an kare aikin haji, an tube kaya, to shi kenan lokacin shi a soma, ya ake kiran shi, an soma ado kenan. Mata sun soma nuna kyansu, a sa kayan wuya, an saka an kakafa akori, shi kenan an fito ana fira da mazajen mutane. Wallahi matan duniya duka mu ji tsoron Allah. Duk macen da zaki saurare ni duka, ina cewa da ni da ke duka mu ji tsoron Allah. Macen da zaki taimaka ki je ki yi fasadi, ki ji tsoron Allah. Ba a fasadi Maka, ba a mugu Maka, ba ki abin da zaki kawo fasadi Maka. Wani ya bar matan shi, wani ya bar matan shi fa daga, ya ake kiran shi, daga gida, bai zo da matan shi ba, ya fito, ya zo ya yi watanni bai ga matan shi ba. Ke yanzu kika zo kika kare aikin haji, ke kika yi wanka, wasu ma ana ciki suna shafe-shafe, yanzu kika shafa mai kina kyalli don an ce hajiya ta yi kyau, shikenan gashi kin fito da kayan gwalagwalai, kin sa zinariya da sauransu, an fito wai ana barkanmu da sallah, barkanmu da sallah. Wa ya sa ki? Wa ya sa ki? Yar uwa, ji tsoron Allah. Ambatan Allah ka ce ki zo ki zauna. Me yasa aka kwaso mu ko aka kwaso ku daga cikin Maka, aka bar fundukun nan, gidajen nan, wannan hotels nan da aka ajiye ku, aka kawo ku kan wannan fili? Allah ce don ku zo ku ambace ni. Shi sa ki ji tsoron Allah, ba kin taimaka domin ado ba ne, kin taimaka don bautan Allah. Watakila ke ma ba ke da zumaraminki kika je ba, ba ke da mijinki kuka je ba, to kiyaye mutuncinki, ki riƙe mutuncinki, ki kiyaye shi kuma kai ya zudda mutuncin shi, ya kalle ki ya samu sha'awa, kin ga zaki karɓi wannan laifi. Ba ruwanki da firan mijin wani, ba ruwanki da wani alhaji, ashe kai ma, oh alhaji, ashe kai ma ka zo alhaji. Wallahi bayin Allah, ji tsoron Allah. Mutane suna faɗi kaman cikin Mina ana mugu sosai. Mina ana mugu sosai. Bayan wai an te Maka an je Allah Arafa, Allah ya yafe, to an kuma zo kuma ana kara kisa wani sabo. Don me yasa? Su niyyar su ma da suka fito gida da shi suka zo, ba su zo za su yi aikin haji ba. Wani ya fito don ya zo ya yi zina ne. Akwai ejentotin zina, akwai masu kawo yara su zo su yi zina su tara musu kuɗi, akwai mazajen da ke zuwa su je su yi bitina suna karban maza suna tura ma wasu mazan Larubawa waɗanda mazan su ba su da mata. Subhanallah, gashi dai kazanta iri-iri. Wallahi bayin Allah a ji tsoron.